Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 48. Kamar kullum, idan dare yayi, Usman ke zuwa su sha hirarsu da Ummul ɗin shi. Yau ma haka, yana dawowa daga masallaci. Wanka ya sha kwalliya, sai zuba kamshi yake. Adam da ke kwance kan kujera a falo yana jin fitowarsa daga bedroom ya sa dariya ƙasa ƙasa. Aiko kamar a kunnensa ya jiyo ce, "Me kake wa dariya?" Hannu ya sanya ya toshe bakin da hannunsa yana ɓoye dariyar. Ya ce, "Kai malam, ni fa abu nake kallo a waya." Kwafa ya fice sai falon nan ne. Da Ami ya fara haɗuwa tana fitowa za ta yi ɓangaren Hajjaju. Ɗarabawa gefe ita ko ta kalle shi cikin ƙaunar ɗin nata. Ta ce, Usman manyan gari." Sun ne kai yayi ƙasa yana so saƙiya sannan ta wuce, shi ma ya shige abinsa. A falo suka zauna suna ta zuba soyayya, yana ta rikita ta da kalamansa masu ɗaukar hankali. Cikin firar suka yi amfani da wayarta suka kira Garkuwa. Kiran na shiga shi ya fara magana. "Barka da dare, antin Ummu." "Barka dai, ya kuke, ya su Ammi da su babana Aliyu Auta?" Da fara'a ya ce, "Suna lafiya lau, kowa na gaida ki. Na gode matuƙa. Dama cewa ne bari na yi maki godiya akan irin shawarwarin da ke bawa ummuna. Sannan in sanar da ke yau ta karɓi sadaki na, sannan an saka rana nan da sati 2." "Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai. Na kuma taya ku murna, Allah ya sa a yi a sa'a. Ba ni ita na yi mata murna." Hannu biyu ta sanya ta rufe ido tana murmushi, shi ko sai cewa, "Kin ganta tana jin ki ta rufe ido, wai kunya take ji. Anti Ummu, gaskiya ki mata faɗa ta rage kunyar nan, gudun kar ta takura mana rayuwa, kuma dan Allah ki mata nasiha ta rage kuka, dan na ga tana jin maganar ki." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ummu, yau kuma ni ake kunya? To shikenan, sai na ji ki an jima a online dan za mu tattauna, ina son ƙarin bayani akan labarin. Kin ga za mu fara." Da haka suka yi sallama sosai, Usman yake ta zuba godiya. Basu jima ba ya raka ta ƙofar ɗaki ta shige, shi ma ya tafi ɓangaren su. Shirye-shirye aka fara, domin kuwa sati 2 kawai aka saka ranar auren. Da haka Anti Shuwa da Anti Halima suka zage gurin gyara Ummul da taimakon Ammi da Hajjaju. Kullum cikin tsima ta suke da tsimakansu na Shuwa Arab. Sosai suke tsime ta na ci da na sha da kuma na zama. A ciki suna murje ta, tuni ta murje ta ƙara fari da kyau. Ko ina na jikinta ya ciko tif, sai sheƙi take. Fatar nan tata kamar ta jariri, kuma ita da kanta ta san ta tsimu da tsimin mutan Yobe. Wata rana Asabar da ta daidai da saura kwanaki 7 ne ɗauran auren. Antishuwa ta jiko abin da suka saba bawa Ummal kullum. Ta fito falon Hajjaji inda suke zaune ita da Aliyu da Anti Halima. Sai nan ne da Ammi da uwar gayya Hajjaju. Aiko tana ganin ta da kwaf ta ɓata fuska. Ta mararece kamar za ta kuka. Ta juyar da kai ta ce, "Ni gaskiya na gaji. Wallahi ciki na a ƙoshe yake. Yanzu fa Anti Halima ta ban wani na sha." Ita ma Anti Shuwa ɗaure fuska ta ba wasa. Ta ce, "Kuma wannan ma yanzu zaki shanye shi ba? Ni ban son shirme, ki amsa ki sha kawai." Babban kafa ta fara ya ƙasa tana yarfa hannu da ƙunƙuni ƙasa ƙasa. Daidai lokacin shigowar Usman da Adam da Sadiq sun dawo daga gida Inna. Da sauri Usman ya ƙaraso cikin falon ya ce, "Wai me haka? Halima ce ko?" Ɗauke kai Anti Shuwa tai kamar bata ji ba. Ita ko Anti Halima cewa tai, "Kai ya Usman, to ba ni bace, ita da antinta ne." An juyawa ya kalli Anti Shuwa da ta ɗaure fuska babu alamun wasa ta ce, "Kyalin da ita, abu na bata ba za ta sha ba, ta ƙoshi." Daga cikin kofin ya sannan ya tambaya, "Magani ne?" "Eh, maganin ciwon ciki ba," in ji Halima. Ganin yadda ya juyo yana kallon ta ya sa nan ne tashi ta fice, don ta gane sarai Usman ya gane maganin menene ake bata. Don ta san halinsa zai iya faɗar komai. A hankali ya ƙarasa inda take zaune ya ce, "Ummuna, yi haƙuri ki sha mana, kin ji? Kin ga yana da amfani." Nage ka faɗa ta alamar taƙi. A tsale Antishuwa ta ce, "Matsa min dan Allah in tafi. Matsa min da Allah in tafi, ana baki kina wa mutane yanga, wa zai amfana, ni ko Halima ko ke?" Da sauri ya miƙe ya karɓi kofin ya tsira mata ido, fuskar shi babu alamun wasa, ya ce, "Ke wallahi sai kin sha shi ma ko in ɗura maki, wannan ai shirme ne. Au tukunma, wai shin ko dai baƙin ciki zaki min ne?" Da jan haka Ammi ma ta tashi ta fice ta bar su. Ganin ta ƙi karɓa ne ya ce, "Sadiq, riƙe min kwaf ɗin nan, Allah sai na ɗura miki. Zaki wa mutane asara da baƙin ciki, in ke ba kya so ni ina so, kuma dole ki sha ma." Yana faɗa yana matsowa kusa da ita. Sanin halinsa ne yasa ta miƙa hannu, Sadiq ya miƙa mata kofin. Tana ɓata fuska ta kai bakinta. "Gwara maki, don wallahi ba abin da zai hana in ɗura maki shi." Sai ta shanye tas sannan ta sauke kofin tana da dama fuskarta kamar za ta yi amai. Kallon Anti waye wacce kunya ta rufe ta har ta kasa ɗaga ƙafarta, wato Usman ya ma gano me ake bawa Umma. Shi ko a jikinsa ya ce, "Daga yanzu In ta isha, dan Allah ku kira ni. Ya juya zai fita, Hajjaji da ke ta kallon ikon Allah ta ce, "Fitsararre." Juyowa ya kafin ya bata amsa, idan sai ya sauka akan Ummul da take ta kakaran amai. Kallon ta ya tare da cewa, "Kada ki yarda ki amayar da abin nan, dan sai an ƙara miki wani." Ficewa ya suko duk suka yi shiru suna kallon juna. Ita ko tashi ta fice tana buga kafarta. Yau Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Usman Ibrahim Umar Shuwa da amaryarsa Rabi'atu Hassan Umar Shuwa. Ciki da abokanan Hamma Umar wanda da yawa suka samu gayyata daga Dr. Bashir da kuma Mustapha shi ma da mahaifinsa. Ango kuwa Usman lokaci ɗaya tunanin ɗan uwansa ya faɗo mai. A take idanun shi suka fara zub da ƙwalla mai tsananin zafi, yana tuna a yau da Hamman shi na raye da zai fi kowa farin ciki, da yau zai ga gata mai tarin yawa. Cikin kuka yake gaisawa da abokan Hamman nasa. Bayan ya shiga cikin gida kuwa, Amma sai ya tasa a gaba suna wani irin kuka mai cike da kuna a zuciya. Da ƙyar aka samu Abba da Hajjaji suka tausasa su. Haka abin ya kasance a cikin gida. Mata na ta nasu hidimar, ga matar Dr. Bashir ma da matar Mustapha da umman shi. Ita ko ummar yau mutuwar hammanta ta kuma dawo mata sabuwa. Rungume Faruk ta ta durƙushe gaban Adam da Sadiq tana kuka mai tarin nadama da dana sani. Shi ma yaro ganin yadda mahaifiyarsa ke kuka sai ya fashe da kukan mai ƙarfi. Ayya, Adam shi ma gaba ɗaya ya kasa kwantar ɗin kansa, sai hawaye yake yi kawai, ya kasa magana. Aliyu kuwa jawo Faruk ya riƙe sa gam a jikinsa suna kuka. Sadiq ne da Antishuwa suka yi ƙarfin halin lallashin su da yi musu nasiha. Sai dai amarya kam da ƙyar aka samu aka rarrashe ta saboda kuka da take yi mai tsanani don tunawa da masoyinta Hamma Umar. Haka jama'a suka yi ta taya su murna har zuwa dare aka fara watsewa. Ango yana ta sintiri don yana son ya lallashi umman shi ne da kansa, kuma shi ma yana buƙatar tausayawarta a gare sa don yau gaba ɗaya begen Hammansa yake. Karo na uku ya shigo ya samu Nanne da Ammi, sai Anti Shuwa da Anti Nafisa. Ya samu gefe ya zauna, gaisawa suka yi tare da ƙara yi mai addu'a. Kai ya fara sosawa ya kalli Anti Shuwa cikin rauni ya ce, "Ina take?" Haɗe fuska ta yi, sannan kuma abin nasa ya bata dariya ya kuma bata tausayi. A hankali ta ce, "To ana ce tana da baƙi." Ɗagowa ya kalle ta sannan ya saci kallon Ami da ke ta ƙoƙarin mai da ƙwallarta a hankali. Ya ce, "Dare ya yi fa, kuma za mu je wani guri da ita. Ayya, dan Allah a bani matata." Ami ce ta karɓi zancen da cewa, "A'a, ba za a baka ba Usman, ai nan ba gidanka bane ba, kuma da bakinka kace sai ka je kwas ka dawo za ta tare." Da hannu ta nuna mai hanya alamar ya tafi. Da hannu ta nuna mai hanya alamar ya tafi. Mare da ce fuska ya kamar zai kuka ya ce, "Nan ne." Bai karasa ba ta ce, "Je ka kai wanka ka huta, babu mai hana ka matarka." Dan murmushi ya ido cike da kwalla ya tashi ya fice yana ƙoƙarin cire babbar rigar jikinsa. Ami ta kalli nan ne ta ce, "Ba fa zan yarda da wannan tsarin ba." Ƙasa nan ne ta yi da kanta cikin girmama ta ce, "Ki yi haƙuri addana, dan tun da abban ya ce kada a hana shi matarsa." Da duk su biyu kukan da suke yi na abu ɗaya ne, tuno Umar ne, kuma su duka kowa zai tsaye da hawayensa ne dan ɗaya ya shiru. Kuma ai ban ga laifin hakan ba, tunda mutane da yawa suna aure su tare a gidan iyayen nasu. Kin ga shi ma yana da damar hakan, kuma kin ga ya ma kusa yin tafiyarsa. Antishuwa ce ta kalli Ammi tare da cewa, "Ammi, ki ƙyale dan Abba ya sha sha'aninsa, don wallahi daga shi har Umar sun bani tausayi ga yadda kaddara ta haɗa su. Bawan Allah Faruk shi ma yau yayi kukan rashin uba da bai sani ba." Ita ko Ammi baki ta ɗan rumtse, hawaye na bin fuskarta, ta ce, To Allah ya musu albarka, Allah ya ji kan Umar, Allah ya mishi rahama, Allah ya raya abin da ya bari." "Amin, amin, amin ya rabbul izzati," suka amsa baki ɗayansu. Anti Nafisa matar Daɗi wacce tunda aka fara magana ta yi shiru ta ce, "Au, shi yasa naga Adam da Halima suna ta shirya Ummul ɗin." Amince ta miƙe tana tafiya ta ce, "Eh mana, ai duk bakinsu ɗaya, har da Adam kamar mace. Ni dai babu ruwana, kuma babu mai takura min yarinya." A ɗakin su Usman kuwa, Adam ne da Nuru suka yi ta lallashin Usman ɗin. Miƙewa suka yi jin muryar Anti Halima wacce ta shigo rungume da Faruk. Ummul na biye da ita a baya. A hankali ta ce, "Ga Faruk tun da zai ke kuka, sai a kawo shi gun abin shi." Hannu Usman ya sanya ya karɓe shi sannan ya rungume sa. Su ku Anti Halima da Adam da Nuru fita suka yi suka bar fat ɗin gaba ɗaya. Hannu ya sanya ya jawo Ummul ɗin ta faɗo jikinsa cikin sauƙi ajiyar zuciya. Ya haɗa su da Faruk ya rungume su tsam a jikin shi. Yana jin wani irin yanayi mai cike da tarin rauni. Tabbas wani abu sai mutuwa, in ba mutuwa ba. Ya za a yi ya auri Ummu matar ɗan uwansa?
Gaba ɗaya begen ɗan uwansa ya rufe shi, zuciyar shi ta cika da rauni. A hankali wani irin kuka ya kubce mai, kuka mai cin zuciya har jikinsa na rawa. Sai ƙara rungume ta yake yana shashsheka, hawaye na ban fuskarsa. Ita ma Umman sai ƙara lafewa ta yi a jikinsa, ta ci gaba da kukan dama da dama tun safe take yin sa. Kuka suke yi sosai, babu mai rarrashin wani a cikinsu. Sai rungume juna suke suna kuka mai cike da ƙuna a zuciya. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna cikin yanayin tuno da jigonsu, gaba ɗaya zukatansu sun cika da rauni. Cikin kukan Umman ne ta ɗago kanta, fuska cike da ƙwalla. Ido ta ɗan firfitar ganin yadda numfashin ya Usman ke fuska yana neman ɗaukewa, sai kakkarwa yake. Idanun shi sun yi jazir, ƙirjin shi na bugawa da ƙarfi. Janye jikinta ta yi a hankali, ta miƙa hannunta ta karɓi Faruk da ke ta bacci daga hannunsa. Ta matsa a hankali ta kwantar da shi akan two-seater. Sannan ta dawo jikinsa ta rungume sa a hankali. Ta kamo hannun shi ta ja shi suka zauna akan three-seater. Rungume shi ta cikin kuka da rawar murya. Ta fara magana a hankali ta ce, "Hamma Umar bai da wani fargaba da ya wuce ya ganka cikin tashin hankali. Kullum burinsa ya ganka cikin farin ciki. Fatan Hamma Umar baya wuce samun lafiyar kaya Usman. Ko a lokacin da zai rasu sunanka da na Ammi ya kira min, amma Allah bai bashi damar ƙara samun maganar da yake son faɗa min ba, sai ya kalmar shahada. Abin da ban sani ba, wataƙil amanar ku zai bar min, ko ce min zai na kula da ku ne, ban sani ba." Tana kaiwa na suka daɗa rungume juna suka sake fashewa da kuka. Jiki na rawa ya kuma matse ta a jikinsa, murya na rawa ya ce, "Ummuna, ni kam Hamma na ya bar min amanar kike da Faruk ran da ya zuwansa na ƙarshe a gidan nan. Sai da duk ya bar mana wasiya, amma a lokacin ba mu gane ba. Ummu, ki tuna me ya ce min ni da Adam?" Sai kuma ya sake matso ta jikinsa yana zubta kwalla. Sannan ya ci gaba da cewa, "Hamma na ce mana yi da ina da damar tafiya da Ummul duk inda zan je, da ko ina zan je zan tafi da ita. Sai dai kash, ba ni da damar yin tafiya da ita. Dole in bar maka ita Usman, kai ne dan uwana kuma dole ka kula da family na. Ummu, kin tuna abin da ya ce wa Adam? Ya ce, 'Adam, zan tafi da ita, amma za ta dawo. In ta dawo, duk mai son bata min rai ko tozarta ne, to ya bata wa Umma rai, ni ya batawa.' Ummu, kin tuna abin da Hamma ya ce wa Aliyu? Ya ce wa Aliyu, 'Kai kuwa Aliyu, a zato na kai ne abokin kukanta, kai ne abokin shawararta. Aliyu, ko duk za su takar min Ummul, a zato na kai zaka zame mata gatanta ne, abin jingina. A zato na kai mai taya ta kuka ne." Sai kuma ya sake rungumo Umman cikin tarin kunci, ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya ce, "Kin tuno me cewa Sadiq? Ce mai Sadiq, in ta dawo ka kashe ta, don dole za ta dawo, ba don ina so ba, dole za ta dawo cikin ku, ba yadda na iya." Ya kuma cewa nan ne Ummul fa madadin mutum uku ce, ni, Usman da Aminmu da kuma ɗan cikinki. Ya ware kansa a lissafi, ashe zai tafi ya bar mu ne ba mu sani ba, tafiyar da ba zai dawo ba. Ashe duk maganganun shi wasiya ce a gare mu. Umma, da na sani, da na hana Hamma na tafiya a wannan ranar. Ashe shikenan mun rabu har abada. Ashe shikenan yayi zuwansa na ƙarshe a gidan nan. Umma, ki tuna a ranar Hamma ya ce min, "Usman, nauyin farin cikin ahalina yana kanka in bana nan." Sake matso ta ya ci gaba da kuka har yana shiɗewa. Cikin tsananin kuka ita ma ta rungumo shi tana cewa, "Ya Usman, ka yi haƙuri mu bar yi wa Hamma na kuka. Yi mishi addu'a, zai fi farin ciki da mu. Ka bar kukan nan, Hamma baya son kukanta, ni ma kuma bana son kukanka. Ya Usman, ina son ka, ina son farin cikin ka, ka daina kuka." Cikin kukan ya tallafo kanta ya kalle ta da kumburarrun idanuwansa. Ya sakar mata murmushin da ya fi kuka ciwo. A hankali ya ce, "Allah ya ɗayyaba min ummuna, ni ma ina son ki." Ita ma murmushin ta wanda hawaye ke bin fuskarta a hankali. Ta sa tafin hannunta ta share mai hawayen. Shi ma haka ya sa hannu ya share mata nata. Ya rungumo ta yana sauke nan nauyar numfashi. A hankali ya ce, "Ummuna, zan dawo maki da farin cikinki. Ke da Faruk, ko Hamma na zai yi farin ciki da ni." Shiru ta tana kallon sa cikin jin tausayinsa. Shi ko ido ya lumshe cikin sanyi. Ya sa hannun shi yana shafe fuskar ta tare da gashin kanta. Hannu ya sanya ya ƙara jawo ta jikinsa cikin salon lallashi. Ya sa hannun shi yana shafa jikinta yana sussunarta tare da goga sajensa a kumatanta. A hankali ya rinka feshe mata iska mai sanyi cikin kunnenta. Hannun shi ya rinka tusawa cikin rigarta yana yi wa ƙirjinta wani irin salo mai wuyar faɗuwa. Yana sansanar wuyanta yana wani irin numfashi, gaba ɗaya ya gigita ta, ya gigita kansa. Ita ma sai sake narkewa take jikin shi, tana miƙa tana ɓoye fuskarta a jikinsa cikin tsananin kunya. Haka suka kasance cikin yanayin rarrashin juna. Da ƙyar ta zame jikinta ta koma gefe tana gyara rigarta da ya ci kwikwiye.
A hankali ta kai dubanta ga agogon da ke manne a falon, 12 daidai. Shiru ta a wurin tana satar kallonsa yadda ya kife kansa a jikin kujerar yana mai da numfashi. Gaba ɗaya yayi wani iri. Da ita ma ta saita kanta a hankali ta ce, "Ya Usman, tashi ka raka ni, zan koma cikin gida. Kar Ami ta farka ta ga Faruk baya kusa da ita." Riƙo hannunta ya, murya na rawa ya ce, "A'a, dan Allah ki bar shi mu kwana ana." Miƙewa ta tana girgiza kanta, "A'a, gaskiya ni dai tafiya zan yi, wallahi ni kunya nake ji, ba zan iya kwana a nan ba." Shi ma miƙewar yayi ya kamo hannunta ya lanƙwasa kai ya ce, "Ki taimaka min habibti, zan shiga wani hali in kika bar ni cikin wannan yanayin, ina buƙatar ki kusa da ni. Ki tashi sai ki dawo in kin ga kowa ya bacci, kin ji? Please." Da kai ta amsa mai alamar to. Dan ya Usman yana bata tausayi kuma tana tsoron karta kuma irin kuskuren da ta yi a baya. A hankali ta ɗauki Faruk ɗin ta fita kai tsaye ta wuce ɗakin su, inda ta samu tuni Ami ta yi bacci. Kwantar da shi ta yi akan gadon a kusa da Ami, sannan ta je ta yi wanka ta shafe jikinta da turaruka masu ƙamshi da sanyaya zuciya, sai kuma ita ma ta zo ta kwanta gefen shi. Addu'a ta ta tofa mashi ta tofe kanta, sannan ta kwanta ta janyo wayarta ta buɗe data, dan ta gaya Usman na ta kiranta kuma ba ta son ɗagawa kar Ami ta tashi. Tana buɗe datan saƙon shi ta gani. "Ina jiran ki a ƙofar nan ne, ki fito mu tafi, kin ga kowa ya bacci." Amsa ta maida mai, "Ka yi haƙuri ka je ka kwanta sai da safe. Gaskiya ba zan iya baccin ba, ki zo ki taimaka min, in kuma ba za ki zo ba kuka zan yi ta yi har gari ya waye. Daman ni na sani babu mai so na sai hammana."